To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda muka kawo muku watan cikakken rahoto da bayani akan abin da yake faruwa tsakanin Seemah Abbas da matansa Husaina. Idan ba ku manta ba, a baya kun san abubuwan da suka faru da watan Seemah Abbas da kuma yadda Husaina ta tsaya ta jajirce ta yi fama akan ceto rayuwansa da lafiyarsa baki ɗaya. A yanzu haka kuma abin da yake faruwa shine za ku ji daga bakinta ita wato Husaina, za ku ji labarin da yake faruwa abu ne mara daɗi wanda kuma bai cancanci a ce wannan abin ya faru tsakaninsu ba. Amma idan kuka biyo mu cikin bidiyon sannan a hankali za ku ga komai fes abin da yake faruwa da ƙarin bayani da bincike abin da ya tabbatar abin da yake faruwa. A kada ku manta ku yi mana subscribe, ku mana share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Ce Seaman Abbas yanzu ya fa har yanzu Usaina mata Seaman Abbas fa ta ce Seaman Abbas yanzu ya guje ta, ko in ce baya tare da ita. Kuma miliyan 20 ɗin da aka yi alkawari za a bata da gida da mota fa ba abin da aka bata har yanzu. Wannan da bakin Jabu ita faɗa a faifan bidiyon da ta saka. Wasu mutanen ma suna zargin da cewa fa anya ba sakin ta ba, amma daga baya wasu makusantan na sun ce ba saki ba ne ba, amma da wani saki gwara da wani tuzarcin gara sakin. Sannan ya ƙara da cewa lalle akwai mazan da ba 'yan goyo ba ne ba, wahalar da Usaina ta sha akan siya ba bartanci wannan wulakancin ba. Ya shirya da cewa shi yayi waya da 'yan kusa na kusancenta. Sai dai Usaina bata faɗi abin da ya haɗa su da mijinta ba, amma ta ce ba ta tare da yaranta a halin yanzu da mijinta. Masanan ta ƙara da cewa a halin yanzu tana fama da wata matsananciyar rashin lafiya, a taimaka mata. A ɓangaren shi wannan mutumin da ya ce yayi waya da 'yan uwanta fa, ya ce akan kuɗin nan ne fa ake wannan faɗan da Usaina da family ɗinta, mijinta musamman Seaman Abbas. Domin shi Seaman Abbas ɗin da danginsa suna zargin da cewa an ba ta wannan kuɗaɗen ta ɓoye ta ƙi ba su. A wata majiyar ma fa har da duka aka ce Allah jalli. Suna zargin da cewa ta ɓoye ne ana bata da kaɗan kaɗan tana kashewa bata gaya musu ba. Amma da a cikin gidan ta yi godiya ga su Fauziya Suleiman da mutanen da suka taimaka mata, wannan da bakinta ta faɗa. Ba abin tambaya anan shine, shin ina kuɗin da aka mata alƙawari ya shiga, tunda da bakin ta ce kuɗin bai zo ba? Ina gyara ko motar da aka ce za a bata? Sannan kuma in har da gaske ne abin da wancan bawan Allah ya faɗa akan Seaman Abbas, yanzu Seaman Abbas fi sabilillahi duk halaccin da Usaina ta maka haka abin da aka saka mata da shi kenan. A ƙarshe dai abi uku ne ta faɗa da bakinta cewa ba ba ta kuɗi da gida da mota ba, kuma tana fama da rashin lafiya tana neman taimako. Sauran an wani an wani ya ta iya kuma a ƙarshe an sheɗan ne.
Mu a gaban mu akai. Ina Malam Yakubu Ladan, ladanin Malam Jafar yana ina? Ka miƙe su ganka mana. Ladanin Malam Jafar ne. Shi yake masa kiran sallah na salloli biyar har Juma'a sanda yana raye. Wani lokacin ne suke sharing da wani Harun, wa Allah ya masa rama, yanzu ya zama dakta yana ba Misra. Lokacin da suna sharing tare bana manta wannan. Wallahi ba abin da su faɗa akan Malam Jafar ba. Yau da Malam Jafar Allah ya masa rasuwa, Dahiru Usman Bauchi a gaban mu ya ce duk inda kuke neman waliyi to gashi. Mu a gaban mu ya faɗa. Yana nan da ransa bai mutu ba, an ƙarya nake zo ya ƙaryata ni. Ashe Malam Jafar waliyi ne?
Ai inda ka fi ƙwarewa kenan wajen surutu da yaɗa ƙarya da cin mutuncin mutane. Kai ka isa Shehu Ɗahiru Bauchi ya fito ya ƙaryata ka, ko da ƙaryar kai masa? Mutum nawa suka yi masa shari, suka yi masa ƙagen da ƙarya, suka ƙaga masa abin da ba haka ba. Ka taɓa ji yayi magana? ‘'Ya'yansa ma ba su da lokacin su, ballantana shi. Maƙaryaci. Ai mutum mai sani shi ake yarda da maganarsa da kuma gaskiyarsa, ba jahili ba wanda yana jan baki baki ma yana jansa. Har yanzu karatun ma ba gama iyawa ba. Wai amma dan jahilcin izala wannan shi yake wakilcin al'umma wai a matsayin limami ko kuma malamin su mai koyar da su karatu. Wannan shine karatu, wai shine da'awa. Ƙarfi da yaji wai so ake a ɗora wa Malam Jafaru walintaka, shi waliyi ne. Yanzu kun yi mu baya kun yarda da walintakan ne? To ku fara fitowa ku gaya ma duniya kun yarda da waliyai, akwai waliyan, kuma kun yarda da karamomin su. Sannan mu gane yaya nakun sun cancanta da su zama waliyan. Ƙarfi da yaji yanzu kun zaɓi nakun kuke son su zama waliyai. To Shehu Ɗahiru Bauchi dan ya ce maka waliyi, wannan maganar ba mu ma yarda da ita ba. Ba mu ma yarda da ita ba gaba ɗaya. To misali dan ya ce maka waliyi, in kana neman waliyi gashi, shikenan so kace shi ya ɗauki kansa ya nuna kansa ya ce shine waliyi. Ai malamai na kirki salihan bayi ba a san su da ɗorawa kansu girma ba, sai dai su ɗauki girman ma su miƙa wani. In ai aikinsa shine zai nuna shi waliyin ne, in ya tabbata waliyin to yana makomarsa tana wurin Ubangiji. In kuma ba hakan ba, saɓanin hakan ne ma, to shi dai zai gani a aikinsa.
Shugaba gani nan take shugaba ya kira masu shirye-shiryen taron, ya shiga shawara mun samu daga wani babban malami. Kun Wannan babban malami ne, Farfeso Dr. Sani Rijiyar. Abin da nake so gane, kun waɗannan shugaban da kuke gani, akwai dakaru malamai na suna na kasa, ba sa cikin shugabancin ƙungiyar Izala, amma Izalar sun ɗauke ta da girma da muhimmanci. Saboda haka sun sanya mata mai, sun sa mata ido. Ko gargada ta gayi za a sauka shura, za su kira su ce akwai gyara, shugaba, ga yadda ya kamata a gyara. Yana faɗa masa, shugaba wanda ya fara kira shugaban majalisar malamai Dr. Jalo, ya ce ga abin da Dr. Sani ya kawo shawara. To yana faɗa masa, Dr. Jalo ya ce wannan shawara ta tana da kyau, ku faɗa masa da Allah ya ba mu sunan da ya fi dacewa, sai a canja a sa wannan sunan. Saboda mai Dr. Sani gyara yake so a samu. Me yake so a samu? Gyara yake so a samu. Yana da kyakkyawan zato, aikin alheri ake so a yi. Sai dai kana iya yunkuri wajen aikin alheri a samu inda kai kuskure, sai a taimake ka a gyara kuskure don a cimma mai a cimma aikin alheri. Shugaba yana kira, aka ce an gyara, aka ba da kalmomi, aka ba da kalmar da turanci convention, aka ba da conference, aka ba da abin national seminar, aka ba da sunaye da yawa, aka ce a zaɓi wanda bi dacewa. Kun san wane ne wanda ya fi ke kalmar convention ya ce yana ganin ta fi dacewa? Shi ne Dr. Bashir, babban limamin masallacin Juma'a da Alfaka. Shi ya kawo wannan kalmar ta, ya ce saboda gogagge ne a larabci, sannan gogagge ne a turanci. Sai da shugaba ce Dr. Bashir is an authority, don Allah ku tuntuɓa mana shi. Dr. Bashir ya ce ku zaɓi kalmar convention. Na
To alhamdulillah yan uwa, dangane da maganan Quranic festival da aka yi so a yi, abubuwa an yi maganganu da yawa wanda mu Allah bai ba mu iko mun ce komai ba sai yanzu, kuma yanzu ma za mu yi magana ne gwargwadon fahimtar mu abin da Allah fahimtar mana. Wannan taro lallai duk abin da aka ce an alakanta tana da Qur'ani, taro ne mai mahimmanci. Amma sai dai taron suwa za a yi wa, wasuwa za a yi wa, shine abin tambaya. Jama'a, wannan clip da na sa muku, in ba ku fahimta ba, bari muku shi in summary. Wato da an sa wa sunan abun festival, Quranic festival, sai mutane suke ta against din abun. Ya za a ce Qur'ani ana ce mata festival kaza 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 kaza? Sai ita ƙungiya fa, ƙungiyar ta Izala sai ta je dan ku gane cewa taron dama nasu ne. Suka yi wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara, har yanzu aka zo aka canja mata suna. Su ne suka canja sunan da kansu, su ne suka canja. Kuma taro ne aka ce za a yi na mahaddata alƙur'ani, ba kuma mahaddata alƙur'ani ne suka yi wannan zaman ba, a wasu ne daga cikin ƙungiya, wasu ne daga cikin ƙungiya suka zo suka fitar, suka canja mata suna, suka kawo sunaye daban-daban, wasu kawo conference, wasu kawo convention kamar yadda ya faɗa. Yanzu an canja mata suna ta koma a convention, Quranic convention. Wasu kuma suka kawo suka ce a ce Quranic seminar ko national seminar kamar yadda suka faɗa. Yadda za ku fahimci wannan taro da suke so su haɗa, kuma an ce ma da ta Qur'ani ne. Wannan taron wasu ne kadai za a yi wa taron, su ne jagororin taron, su ne jagorori a cikin taron. Wannan taron da za a yi, su ne jagororinta. Kuma taro ne wanda aka ce ana buƙatar wanda suka haddace alƙur'ani, mahaddata alƙur'ani, mahaddata alƙur'ani. Sannan kuma an zo an ɗauki wanda su ba mahaddatan ba ne, su ne su jagoranci mahaddata din. Sannan ga inda mahaddatan suke, ba je an tuntuɓe su ba, an je an juya akalan abin. Da yake sun kwallafa wa ransu lallai lallai suna so su yi taron, sun kwallafa wa ransu saboda an yi against sunan, suka zauna suka yi ta ƙoƙari ya za a yi, suka yi ijtihadi wajen ganin cewa an canja wannan suna. Dan wa taro ne za a yi. Wannan taro a zamanin manzo Allah ba a yi shi ba, a zamanin sahabbai ba a yi shi ba, a zamanin tabi'ai ba a yi irin wannan zaman ba, a kira shi da irin wannan suna. Su ko mutane ne wanda suke da fahimtar kullu bid'atu dalala, kowace bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar. Su wannan fahimtar su ce, wannan aqidar su ce.
Dukkan biɗa bata ce, sannan dukkan bata kuma ƙarshen ta wuta. To wannan biɗa ce ko ba biɗa ba? A zo a taru a ce yau an zo yin Quranic festival ko Quranic convention ko national seminar na Qur'ani ko wani abu, wannan biɗa ce ko ba biɗa ba? Sannan ku a cikin kalan taku biɗa wannan wacce ce kuka bata? Ku dai a wajen ku kullu bid'atu dalala, kowace biɗa bata ce. Ku a wajen ku kowace biɗa bata ce. Bid'an maulidi biɗa ce, bid'an ajiya taro na zikirin juma'a biɗa ce, wannan kuma duka wannan mushrikai ne suke. Sannan sai tambayan da nake so in yi, wannan taro da za a yi anan ce ana gayyatar 'yan ɗariƙu da wanda ba 'yan ɗariƙu ba. To shin su 'yan ɗariƙu za su je wannan taro na Alƙur'ani mai girma wanda Allah da kansa yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, ba a shafan Qur'ani, ba a taɓa Qur'ani sai mutumin da ya kasance mai tsarki. To shi kuma ɗan ɗariƙu, 'yan ɗariƙu za su je wajen nan, za su je a matsayinsu na 'yan bidi'a ne ko za su je a matsayinsu na mushrikai? Za su je a matsayinsu na mushrikai ne. Shi da mushriki ba shi da alaƙa da Qur'ani ta nesa ko ta kusa. Sannan kuma ku a wajenku kun ce gara kafiri da ɗan bidi'a. Ku a aƙidanku, a ra'ayinku kun ce gara kafiri da ɗan bidi'a, gara kafiri da ɗan bidi'a. To yau kuma gashi za a zo a taru da 'yan bidi'an da wanda kuke dangana musu kalmar mushirkancin, za a zo a kuma a ɗauki Ƙur'ani mai girma a haɗu a zauna a karanta. A lokacin da kuke da fahimtar yin taron maulidi gaba ɗayan ta bidi'a ce, har ta kai wasu suke kafurta wasu, har ta kai wasu suke kafurta wasu, har ta kai kawai dan mutum ya zauna ya yi maulidi, wani ya ce gara mutum ya mutu yana luwaɗi da ya mutu yana wajen maulidin Annabi Muhammadu. Duka irin wannan yau bai zama duk an manta da wannan. Yau an ɗauki wata abu guda ɗaya wanda yake fahimtar ku da ra'ayinku. Kuma alhamdulillah kuna ƙara nuna wa duniya abin da kuka sa a gaba. Kuna nuna duniya abin da kuka sa a gaba. Ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba karantarwar addinin musulunci ba. Duk abin da ya zo daidai da ra'ayinku shine sunna a wajenku. Wannan shine abin da karantarwar ku yake nuna. Duk abin da bai zo daidai da ra'ayinku ba, wannan kuma bid'a ce, wannan mushrikanci ne, wannan kafirci ne. Wannan kafirci ne. Yau an zo an fake da Alƙur'ani dan ayi wani abu. Mu ba mu ce karanta Qur'ani ba kyau ba, ba mu ce taron da za a yi ba shi da kyau ba, ban faɗa ba. Kawai ni ina faɗa ne tsakanin, ina magana ne tsakanina da Wahabiyya. Tambaya kawai nake musu. Ƴan ɗariƙu da aka gayyata da su je wajen, yau an yadda ƴan ɗariƙu musulmai ne? An yadda yau ƴan ɗariƙa su musulmai ne? An yadda? Dan taro ne na musulmai, musulmai kaɗai ake gayyata a wajen. To yau an yadda ƴan ɗariƙan Tijjaniya musulmai ne, ƴan Ƙadiriya musulmai ne, ragowar wanda suke bin ɗariƙu su baye duk an yadda musulmai ne, da su je Abuja yin Quranic Convention, an yadda? Ina ganin tun da an gayyace su, watakila an yadda cewa su musulmai ne. To abin da muke so, kar mu zo daga baya wata maulidi ya tsaya, za mu zo mu karanta maulidi, a zo ana zagin maulidi, ana zagin masu maulidi. Taro ne wancan, wannan ma taro ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi a sabai ba su yi ba, ba wanda ya yi. Ku kuma a wajen ku kullu bid'atin dalala, ku kullu kun ɗauke ta shamila ce a wajen ku. Duk kowace kullu, dangane da cewa kullun da kuke amfani da ita shi ma a ma'auni ne irin na ra'ayinku, kuna ɗaura kullu ne akan ra'ayinku. To tambayar da muke so mu yi kawai shine, su ƴan ɗariƙun da su je wannan waje su yi karanta wannan, an yadda yau su musulmai ne, yau ba ƴan bid'a ba ne? Saboda ku a aƙidanku gara mushriki, gara kafiri, gara arne da ɗan bid'a, ku a aƙidanku. Wannan aƙida haka take a wajen ku. To yau kuma gashi idan ƴan ɗariƙu sun tafi a matsayinsu na ƴan bid'a ne, menene matsayinsu? In sun tafi a matsayinsu na mushrikai ne, menene matsayinsu? Muna buƙatar ƙarin bayani. Muna buƙatar ƙarin bayani. Duk wannan kwaskwariman da aka yi.